Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Kaico duniya, ina zaki da mu ne? Lallai idan kana raye baka mace ba, za ka ga al'amura na ban mamaki da ban ta'ajibi, wani lokaci har da ban haushi. Wannan da kuke gani ɗa namiji ne, ɗan Najeriya kuma ɗan asalin jihar Legas, wanda ya canza halittarsa daga ɗa namiji zuwa mace. Wannan da kuke ganinsa ya kasance kusan mutum na farko da za mu iya cewa a Najeriya baki ɗaya wanda ya je canza halittarsa na ɗa namiji da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi zuwa halitta ɗiya mace. Dama dai an ce biri ya kama da mutum, domin take-takensa dama tun lokacin da ya kasance yana da shagon wajen kwalliya a can jihar Legas ɗin, ya kasance ɗan daudu, wato mai kamanceceniya da ɗabi'u irin na mata. Kwatsam sai aka daina ganinsa, ashe bawan Allah ya fita can ƙasashen masu jajayen kunnuwa, inda suka canza masa zubin halittarsa zuwa tsanƙaleliyar budurwa. Yanzu jama'a ku duba hoton nan, musamman wanda ya saka fararen kayan nan, babu wanda zai ce ba ɗiya mace ba ce. Kazalika ga wannan hoton da ta saka jan rigar nan, babu wanda zai iya cewa ba mace ba ce. Nan hoto na tsakiya da ya saka baƙaƙen kaya ko kuma baƙin wando da baƙin facing cap, lokacin da ya kasance yana tsakiyar daudinsa ne. Muna ma da hoton da can kafin ma ya canza launin fatarsa zuwa fara, lokacin yana ɗan duƙununansa. Duk dai muna da hotunan gasu nan, amma abin ta'ajibi shine yadda mutumin nan ya iya zuwa ya canza dukkan halittarsa. Kafin dama ya bar Najeriya an san ƙungurmin ɗan luwaɗi ne, wanda kuma bayan daudu yana ta'ammali da 'yan uwansa a maza. Wannan ta saka yake shan tofin alatsi ne a kafafen sada zumunta na zamani. Amma abin mamaki, abin kuma da zai ɗaure muku kai shine, wani lokaci ɗan wata ɗaya da ya gabata baya ya fito ya ce duka mai buƙatan kuɗaɗe ya ajiye account number ɗinsa, zai saka masa kuɗi. Kai kankace kwabo, awa 24 kaɗai an samu sama da mutum 30,000 wayanda suka ajiye account ɗinsu, wasu ma har da roƙon dan Allah dan Annabi ya taimake su ya saka musu wato kuɗi. Abin da zai ɗaure muku kai anan shine har da waɗanda suke zagin sa, suke aibata shi, suke kuma munana zato akan aikin da yake aikatawa na daudoci da kuma kawalci da dai shauran al'amura waɗanda ba su dace ba kuma ba su karo da kowane addini na Musulunci ko na Kirista ba. Wannan dai kowa ya san kuɗin haramun yake ta'ammali da shi, kuma ya kamata a kyamaci abin da yake yi da kuma abin da yake fito daga hannunsa. Amma jama'a daga jin ya ce ya ajiye account, da yawa suka ringa ajiye account. Wannan ya nuna kenan wasu suna adawa da wasu ne sakamakon suna musu hassada ko kuma suna jin haushin su ko kuma dan su suna da shi su ba su da shi, ba dan Allah da manzansa ba. Domin in dan Allah da manzansa kake kin mutum, babu yanda za a yi kaso abin hannun shi. Wannan dai aya ce kuma izina ce ga waɗanda suke cewa dan Allah suke son abu. Don haka dukkan wata soyayya da ba dan Allah ba, kuma dukkan wata ƙiyayya da ba dan Allah da manzansa ba, to Allah ka tsare mu da aikata ta. Domin wannan ya tabbata son zuciya ne da son rai, tunda har ya buƙaci zai ba da kuɗi, kuma da yawa daga cikin masu farmakarsa a kafafen sada zumunta sun jefa account number su da nufin suna so ya saka musu kuɗi, wanda kuma inda ya sa musu cin kuɗin nan za su yi. Wai ya zubilla. Yanzu haka inda za ka koma wannan guri ka duba adadin mutanen da suka ajiye account ɗinsu, abin sai shayar da kai mamaki, ka gane cewa wa ina da'awar, ina ƙalubalantar da ake masa, ina zage-zagen da ake mai a baya. Shin duk wannan al'amarin dama dai bai kai ga zuci ba, iya a baki ne kuma ba dan Allah ake ba? Wannan shine tambayar da wasu da yawa daga cikin mutane suke aikawa waɗanda suka tura account ɗin nasu. Yanzu haka tun lokacin da ya dawo gida Najeriya bayan canza halittar tasa, yake faman bambaɗanci, yake kuma aiwatar da ayyukansa na fasikanci a kafafen sada zumunta da kuma zahirin rayuwa da wayanda suke ta'ammali da shi, musamman 'yan uwansa manya-manyan Luwaɗi. Wannan mutumin da kuke gani wanda ya tura surarsa zuwa na mace fitacce ne, kuma yana samun kuɗaɗe daga manyan ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da suke ta'ammali da wannan luwaɗi, kuma suna gaba-gaba wajen waɗanda suke so a lamince auren jinsi da kuma luwaɗi a Najeriya, wanda hakan dai hakan su har yanzu bai cimma ruwa ba, amma ba su yadda makamansu ba. Gashi nan dai a haka yake ta'ammali da mutane a matsayin mace, kuma wasu da yawa sun san ba macen ba ne, amma suke ta'ammali da shi akan wannan matsayi. Wa iyazu billah, ke duniya ina zaki da mu ne? Kai cuna da wannan duniya idan har ta haka za ta ringa kaɗa mutane sama.